Gabatar da wasannin Bundesliga kai tsaye.
Kuma a yau Muhammad Awal Balarabe da Abdulrahim Hassan suke gabatar da wannan shirin kai tsaye daga ƙasar. Yau muna garin Hoffenheim ne da ke kudancin tarayyar Jamus, wato garin da ke cikin wato jihar Baden-Württemberg da ke wato kudancin wannan ƙasa, inda muke nan a wani mitsitsin gari ne da dukkan yawan al'umma dan wannan gari ba su fi wato 3,300 ba, kuma yana ɗaya ne daga cikin irin garuruwa da ke kusa da Karlsruhe inda ake wannan mota Mercedes.
Na'am, wato gasan Marsandi a ɗaya daga cikin motoci ne da suka fice a nahiyar Afirka.
Kuma ka san kafin ma wannan filin wasa da muke gabatar da wannan shiri a yanzu, wato Rhein Neckar Arena, da sunan wannan fili Karl Benz, wato ɗaya daga cikin waɗanda suka haɗa gwiwa da shi Mercedes wajen kafa wannan kamfani, wato wannan bagobirar mota ta bakin Mamman Shata kenan, Katsina marigayi.
Na'am. To yau Mamadu karawa ne za a yi, karawa ce mai matuƙar muhimmanci tsakanin Hoffenheim din da kuma Frankfurt, duk da cewa ita Hoffenheim ne take karɓar bakunci, amma kaga idan muka duba teburin Bundesliga din za mu ga ita Hoffenheim za a iya cewa tana sama-sama a teburin, duk da cewa tana ƙasa ne a ƙungiyoyi guda biyar, tana mataki na shida kenan.
Kaga har yanzu dai tana sa ran kenan cewa za ta tafi Europa League ma, kuma da an watse a hakan ɗin in aka kai ƙarshen kaka tana da wannan matsayi na biyar, kuma kasancewar dama huɗu daga cikin na farko na saman teburin Bundesliga su ne suke zuwa Champions League.
To tana da maki 20 a yanzu haka, kaga ratan maki 10 kenan tsakaninta da ita Bayern Munich da take a mataki na farko. To ita kuwa Frankfurt tana a mataki na 12 ne da maki 18 kacal, kuma kaga a dukkanin wasanni da suka buga sun ci guda kwallaye 16 kuma an ci su ƙwallaye 17, Muhammadu. Saboda haka kaga kenan karan batta wannan za a iya cewa dama ce ga ita a Hoffenheim, duk abin da ta taka tana tsammanin za ta sake matsowa gaba.
Ai ba ita kaɗai ba ma, har da wasu ƙungiyoyi ne guda shida ne suke nan a jere, ko kuma ce ma guda 12 da dukkan maki da ke tsakanin su duka.